شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Sai ciyaman na ba da ilimi bai ɗaya na jihar Zamfara, Abubakar Aliyu da Madami Maradun, wanda ya ɗauki nauyin sanya wannan karatu na mana ya ce ya Gusau, kuma ga jami'i nan yana ɗauka. Sukan sanya wannan karatu na mana a kowane yammaci ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare masa wurin aikinsa, kuma Allah ya taimake shi, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha ta mu ta Zamfara. Sai a bayanin social media wanda suke sanya wannan karatu na malam kai tsaye a channel ɗinsu a kowane lokacin da malam yake wa'azi sukan sanya shi, su ma muna musu godiya. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ga al social media su ma muna tare da su. Wannan karatu na malam, idan ka nemi channel ɗinsu a ƙarfe 11 za ka samu karatun kai tsaye wanda malam yake gabatarwa a nan. 11 na dare sukan sanya wannan karatu ne. Sai yadda kuma ta Zamfara, honorable commissioner na ƙananan hukumomi shine Abubakar S. Bawa Dambo, wanda ya ɗauki nauyin sanya wannan karatu na malam a kowace safiya ƙarfe 6, Wai ƙarfe 5:30 zuwa 6.
5.
Ana sanya wannan karatu na malam ƙarfe 5:30.
5 zuwa 5 zuwa 5:30.
Eh?
5 zuwa
A 5:30 zuwa 6. Idan yana ta cewa 5:30, sai shi jami'in ya ce a'a, 5:30 ne suka sa zuwa 6. Na saurare shi ba.
Masha Allah.
Da haka yadda Zamfara suna sai wannan karatu na malam 5:30 zuwa 6. Mai son maimaituwa a cikin wannan tafsiri da malam yake gabatarwa sai ya bibi waɗannan kafafe na sadarwa na zamani, insha Allah zai samu fa'idantuwa a cikin wannan. Da muna fatan da yake lokaci ya riga ya tafi, malam zai ci gaba yadda aka ɗaura. Kada ya manta, muna nan cikin suratul Zariya, wanda kuma muna ƙarshe ƙarshen ta. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimaki malam, sannan tare da albarkinsa kuma na'ibinsa wanda yake ja mashi waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Ga sunan sun riga sun zauna, insha Allah yanzu za a ci gaba. Malam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina muna sallama ta Islama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin amincewarsa da yaddarsa da ikonsa ya yadda mu sake haɗuwa da ku a wannan waje mai albarka. Kamar yadda Malam ya gabatar da bayani, Yau muna cikin watan Ramadan, ko cikin watan Ramadan ɗin yau muna 9 ga wannan wata mai alfarma. Mun kusa yin ban kwana da 10 na farko, wanda ya daidai da hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1443, kuma ya yi daidai da 10 ga watan 4 miladiyar Isa ɗan Maryam in fa ya inganta 2022. Kuma sai gashi muna shirye-shiryen yin bankwana da wannan sura mai albarka, Suratul Zariyat. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya muna albarka a cikin karatun da muka yi a cikin wannan sura. Ya Allah, ka samu cikin bayanka da kan rahma, kan ma'afuwa, kan magafara, ka yanta su daga wuta a cikin wannan wata mai alfarma.
Amin.
Jiya karatunmu ya tsaya ne a gabar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dama ita wannan sura mun faɗi ababen da take magana akan su gaba bayan gaba, wanda a gaba ta ƙarshe shine wanda surar ta cike da shi bayanin wato manufa da matuƙa ta halittar mutum, jinsi na mutum da jinsi na aljani. Abinda a gaya athamara, hadafi na halittar mutum da aljani shine don su san Allah subhanahu wataala. In suka san Allah subhanahu wataala, to sai su bauta mashi. Ya za su yi su bauta mashi? Su kaɗaita shi shi kaɗai a wajen ibada, a wajen bauta, ba tare da haɗa shi kaɗai da wani ba. Sannan ita ibadat su tsintsanta ta, su yi ta don Allah kawai, tsintsa saboda shi Allah. Su huskanci Allah subhanahu wata'ala da nau'uka daban-daban na ibada. Shi ne manufa na halittar mutum. Kuma da shi wannan sura ta cike, inda Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban samar da mutum da aljani ba bayan can da babu su, sai don wata hikima guda kawai. Wannan hikimar hikima ce mai girma. Wannan hikimar shine su bauta ma Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan ibadat don ita kaɗai kawai aka halice su. Ya za su yi su yi wannan ibada? Ya za su yi su kaɗaita Allah subhanahu wata'ala? Shine su kasance masu yin biyayya, masu ɗabbaƙar da duk abin da Allah ya ce a yi. Suna nan jira ce, sun natsu, jiran kawai suka su ji an ce Allah ya ce. Da Allah ya ce, to su ne kan gaba wajen aikatawa. Dama Allah ya ce muna a cikin Suratul Ahzab, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai taɓa yiwuwa ga wanda yake mai suna mumini namiji ko wanda take mai suna mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan aka ce ga wani hukunci wanda yayi wannan hukuncin ba mai girma gwamna ba ne, ba mai girma shugaban ƙasa ba ne, wanda yayi wannan hukunci wanda ya zama mahaliccin shugaban ƙasa ne, mahaliccin gwamna ne, mahaliccin kowa shine Allah subhanahu wataala. Ya zama akwai zaɓi ga mutum game da wannan. To duk wanda ya zama akwai zaɓi gare game da wannan, to ba mumini ba ne. Shi yasa aka ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, ba ka karɓa sunanka na mumini ko ba ki karɓa sunanki na mumina sai kin kasance duk sanda Allah ya hukunci baki da zaɓi. Sai kuma Allah ya ce wa man ya'si Allah, kenan duk wanda ya zama yana da zaɓi to asallaha kenan. Duk wanda ya sa'a ma umarnin Allah ko umarnin manzon Allah, faqad dhalla dhalalan mubina, ya bace kuma bata wadda take ba boyayya ba, bata wadda take bayyananna, kowa na ganin ta. Kenan dai ƴan uwa, abin da adda muhimmanci gare mu a rayuwar mu, bauta ma Allah subhanahu wataala. Duk abin da za ka samu a bayan ƙasa kuma bayan wannan ne. Duk ni'imar da kake ciki, duk matsayin da ka samu, duk ilimin da ka samu, Duk dukiyar da ka tara, in dai baka wannan, to wallahi ka rako mutane ne a duniya kawai. Kayan zuwan zomo kasuwa, baka ma san me aka yi a cikin duniyar ba. Dan ba za ka gane haka ba sai ka je gobe kiyama. Garwashi guda na wutar jahannama, an ka ɗanɗara ma shi kawaka, sai ka mace duk abin da kai a gidan duniya.
Subhanallah.
Duk ni'imar da ka jiya, sai ka ji kai baka taɓa sanin ai wata ni'ima a duniya ba. Saboda haka abin da an makasudi, abin da an manuwa bautan nan, wanda ya yi arziki a gidan duniya, to wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah. Kada ka yadda a ce Allah ya ce ko annabi ya ce, ka ji kana jin kaikai. Ko dukiyarka ce baki ɗaya ka tara tiriliyan kaza, aka ce Allah ya ce ka ba da ita ba ya shi, kaka ji kaikai game da wannan. Dan duk yawanta, duk zamanta trillions, ranka ya hita. Dan yanzu a ce an yadda kana tiriliyan 1000, tiriliyan 1000, ko sa wanda a tiriliyan ko biliyan 1000 su a tiriliyan guda. To kana da tiriliyan 1000, biliyan guda, miliyan 1000 su a biliyan guda. Waga naira miliyan guda da adda wahalar samu, to miliyan guda so 1000 su a 1 biliyan, su kuma biliyan 1000 su a tiriliyan. To a ce kana da tiriliyan 1000, ya ka dai ƙwarewa nan ko? To a ce yanzu ranka aka so, ko tiriliyan ɗin ko ka ce aka ba tiriliyan dan ɗaya ka tsaya da ranka.
Quadrillion kenan.
To kaji mala ya ce quadrillion aka ce ma wannan tiriliyan 1000 su a quadrillion. To a ce ka ba da quadrillion ko ranka ko quadrillion, quadrillion ɗin banza sai za ka ba da su dan ka tsaye da ranka. To kaga ita wannan rayuwa da kake gani Allah ya baka, wanda kai baka iya ba kanka, duk kuɗin da kan mallaka ba su baka wannan rayuwar, sai shi mahalicci da ya baka. Kuma iya yasu an shi ta zai an ta, ko ka shaida ko baka shaida ba, ko ka so ko baka so ba, ɗiyanka ko sun so ko baka so ba, danginka ko sun so ko ba so ba, in ya soran nan sai ya an sai, to ya baka shi ne dan ɗaya ka bauta mai. Duk abin da annan na duniya shirme ne in baka yi bautar nan ba. To wannan sura, suratul Dhariyat, da wannan tattuki Allah ce bai halce ka ba. Yanzu bai magana wanda ya baka ran ne, wanda ya baka ran ne. Ya ba ta an fahimta. Shi ne ka magana, ya ce bai halice ka ba kai mutum da kai aljani sai dan ka bauta bai. Ko malamai suka ce abinda abbautan nan ba wai shi kenan ba. Dan ɗaya an kira sallah ta asuba an ganka kayan sallar, an kira ta azhar an ganka gaba gaba, an kira ta la'asar an ganka gaba gaba, magariba da isha an ganka gaba gaba. Amma sai a ce to yanzu kuma Allah ya ce kai kaza ba na sallar ba, sai ka ce a ka ai na riga na ƙara bauta ibada, an ka ce na riga na yi ta, na yi sallah. A'a, inda haka ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai jero abubuwa baki ɗaya ba, yace qul inna salati, yace ka faɗa sallata, ka sani tabbas, inna litta'kid, yace inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana. Yanka an ga zaka yanke ka zaka ci ka sha daɗi, to sai ka yi don Allah. Ka yanke rago ko a banda ce shi ko ka yanka kana ci kana jin daɗi, kana zuba ruwan sanyi da lemu mai zaƙi kana jin daɗi, to ka yi don Allah. To ba nan ɗaya ba, ya ce wa mahyaya, rayuwa ta baki ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi ne yake magana, yana nan al'umma ce fa. Kaka ce ai Annabi ake nuni, a haka rayuwarka baki ɗaya ta zama ta Allah ce. Ya za a yi rayuwarka ta zama ta Allah ce? Ya zan duk abin da za a gudanar cikin rayuwar nan sai abin da Allah ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya bar duniya ba wani abu da ya bari wanda bai gaya mana ba. Kai duk da takalmin kawai da ya yi katse, Annabi ya haɗu yadda za ka yi. Gidanka gaba ɗaya rayuwarka duk yinin ka dai ko in asuba ta yi gari ya waye, rayuwa ce za a gudanarwa. To duk abin da za ka yi na so ai har zuwa ga kwanta, wallahi an haɗu yadda za ka yi. Sai dai in kai baka bincika ba ne. Shiganka cikin gida ne, ya kamata ka shiga cikin gida wurin iyalinka, wallahi sai da musulunci ci ga yadda za ka yi. In ka je ya kamata ka dubi iyalinka, diban su daga shigarka cikin gida ya kamata ka yi, musulunci ya tsara. In ka shiga ɗakin iyalinka ko falonka, a ga kayan alatu na abinci iyali sun shirya, ya kamata ka tarbi wannan kayan, musulunci ya tsara.
'Yan ƙananan yara da a cikin gida masu zuwa su gaida kai, baba ya dawo, ya kamata kai musu? Wallahi musulunci ya tsara. Shi abincin da an ka aje, ya kamata, me ya kamata ka fara cikin abincin? Ka hanka ci abinci, me ya kamata ka yi? An tsara. Sannan ya za ka ci abincin? Ya za ka yi wajen cin abincin? Cibi za ka sawa ko fork za ka sawa, ko cibi mai yatsu ko mai wanda ba mai yatsu ba, ko hannunka za ka sa? Musulunci ya ce ma ga yadda za ka yi. Sannan abincin ya kamata ka ɗiba, ya kamata ya shiga cikin bakinka, wallahi musulunci ya tsara. In ka gama cin abincin, ya za ka yi? Za ka suɗe hannunka ne, ko za ka suɗe cibin ne, ko za ka yi kaza? Musulunci ya tsara. Kwanonin ya kamata a gansu? Musulunci ya tsara. Iyalinka da za ta zo ta ɗauki kwanonin, musulunci ya tsara mata yadda za ta zuwa, yadda za ta ɗauki kwanon ta yadda da shi, duk an tsara yadda za ta yi. Sannan daga ka ci abinci, me ya kamata ka yi? Wallahi musulunci babban likita ne, ya tsara ma yadda za ka yi. Ka gama wannan, to me za ka yi? Za ka je kwanta ne ko me za ka yi? Duk an tsara ma abin da za ka yi har gari ya waye. In gari ya waye yanzu, shi me za ka yi? Ka je ka yi sallar asuba ko zuwan ka taken ka za ka yi, da fitowarka daga cikin gida da zuwan ka masallaci, duk an tsara ma takin mala'iku na tare da kai, ana dibin kayan da Allah ya ce ko baka yi ba. Ka zauna masallaci, an gama sallar asuba, ka yi azkar, ka yi kaza har rana ta yi shuruki, ka tashi ka yi sallah raka'a biyu, ka yi kaza, ka yi to ka yi tattaki zuwa wurin iyalinka, duk mala'iku nan na diban shin ka yadda Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Kaga rayuwa ce duk an tsara ma. Shi yasa annabi ya ce wa mahyaya, sannan ya ce wa mati, mutuwa ma kanta, mutuwa ma kanta ta Allah ce. Kada ka yadda mutuwar ka baka yi ta ta Allah ba. Shi yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke barin wasiya rubuce. Me yasa ai mamaci ya rasu ake tambaya wane ne yayi wasiya mai wanka? Kai wasiya, in na yi wafati, ƴaƴana, matata, matana, ku jiya ga wanda wani ɗaya ne yadda ko wance ɗaya ne yadda ta yi min wanka, ita ɗaya ne yadda ta ga tsiraici na, ko shi ɗaya ne yadda ya ga tsiraici na ya yi man wanka. Na yadda da amanar wane, shi ne yadda ya man wanka. Sannan wane ne yadda ka yi masa, ya yi masa sallah. In na riga shi ko ya riga ni, to wane ko wane ko wane, duk wanda an raye cikin su bayan ba ni da to suna yadda su ba ni sallah. Duk musulunci ya tsara rayuwarka baki ɗaya har barin duniya, duk an tsara ma. Wannan ita ce bauta. Duk wanda ya tsaya ya kula da wannan, wallahi ya tsira. Amma duk wanda ya bari 'ya'ya suka shagaltar da shi, ko dukiya ta shagaltar da shi, ko wasu al'amuran duniya suka shagaltar da shi, bai bi waɗannan tsari ba, to wallahi ya yi hasara, ya yi aikin banza. Da ita duniya wasa kwaikwayo ce, duniya wasa kwaikwayo ce. Kowa ya san abin da a wasa kwaikwayo. Ga sun cike gidajenmu. Kaga mutum a ce shi a shugaban ƙasa ana mai jiniya, ko ina ana jiniya, ana excellence, yana kwance, yana iko, ga shi gida na alfarma, yana kaza, yana kaza. Ko da aka zo a Kano sai a ga bisa mashi yana yawo. Ka ake nan ba da gaske ba ne. To zama mana gidan duniya wasa kwaikwayo ne. Duk abin da gani wai kana cikin kaza, kana cikin kaza, wallahi duk wasa kwaikwayo ne, ba da gaske ba ne. Inda a tabbas adda gaske gobe kiyama. Me yasa zan ce an tabbas? Can ba a mutuwa. Can duk abin da an naka naka ne, shikenan, kuma ba ranar mutuwa. Ita mutuwa an gitta ta, an yanke, ba a santa ba, ta mutu ita mutuwa. To ina wani abu kuma? Saboda haka wallahi mai wayo wanda ya kamata ka yi sha'awa, ka ji ya burge ka a wannan rayuwa ta duniya, wanda haga ya bi Allah ya bi manzo, wallahi shi ya yi dubara. In ko riga ta dashi 10 gare ta ko, to wallahi kai sha'awa ta yi, wallahi shi ya wayo. Wannan dashi 10 ɗin zinari ne zai koma gobe kiyama. Sai mun ma rayuwar mu sabis, mun tsaya mun bi wannan ibada da Allah ya halicce mu don ita. Yanzu duk abin da za ka yi ba laihi ba ne. Wa bataghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ba laihi ba ne ka tashi ka nemi arziki, ka wahala, ka nemi, ka ji daɗi, ka ci abu mai daɗi, amma ka sani temporary.
Mu'akkatan dan lokaci ne, ara ma ne an kai dan lokaci, amma wancan an baka tabbas. Khairun wa abqa. Ma indakum fi dunya yanfadu wa ma inda Allah fil akhirah baqin. An bayyana wannan ko? Duk abin da za ka yi za addini a gaba. Ko ina ka shiga, ko mai rintsi, ko mai tsanani, addini ne ka kasa kai. Dan ɗan lokaci kaɗan ne ka bar duniya. Idan ka yi nazari ka dibe ta, za ka ga ɗan lokaci ne. Ina wa'anda muka da mana ƙanana, ba mu ci shekara 5 ba, su suna shekara 60 70, ina suke yanzu? Ga haka yanzu kai ma ka zama kaza. Kaga wannan alama ce ta cewa tahiya za ka yi, dole sai ka tahi. To babu magani face wannan abu da Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mu riƙe ibada, mu riƙe salloli guda 5, mu riƙe abin da Allah ya ce da manzon Allah. Da ka riƙe wannan wallahi ka tsira. Allah ya samu gani.
Amin.
To shine malam ya ce wa minhum su aljannu, ya ce la na'am, ya ce aljannu fa summu jinnan, an ce musu aljannu li'annahum mustatiruna anil a'yun, domin ba iya ganin su, haythu innahum yarawna wala narana wala narahum, muna ganin su ba mu ganin su, suna ganin mu. Kuma a cikin aljannu ɗin nan dai akwai wato mutane na gari, minhumul muslimun, kamar da mutane akwai na kware su ma haka nan, wa minhum ghayrul muslimin, kuma akwai wanda ba musulmi ba, wa minhumus salihun, cikin aljannu akwai mutanen kirki salihan bayi, wa minhum ghayru dhalika, kuma akwai wanda duna zalika, akwai wanda ba wannan ba. Sai dai duk da haka su mutane sun fi aljannu. Kaga wani karamci ne Allah ya muna. Allah ce mun fi su. Da Allah ce walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mun karama ƴaƴan Adam, sannan mun ɗauke su fil barri wal bahr. Menene ɗaukar da Allah ya muna fil barri wal bahri? Albar sarari. Yanzu lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana so ka baro Makka zuwa Madina, yaƙi ne babba, tahiya ce ta kwanaki, kuma ƙasa ɗan gata wanda ab wato cikin ni'ima wanda zai samu raƙumi ya hayi. Wannan shi a ƙarshe, wannan shi an mala'u na ƙarshe. Mai bi mai wanda zai hau doki, mai bi mai hawa jaki ko alfadari, aƙalla ya sati guda na tahiya kayan iso Madina. To amma yanzu hamalnahum fil bari, wancan lokacin wannan shi abbar din. To amma shi kenan sai ga an samu sarari. Kana magana da mutum a garin Makka, ka ce mai ko in Allah so da rana, ka ce mai zan sha ruwa Madina, in Allah so Madina za ka sha ruwa. Ka shiga mota lahiya lau, awa 4 sai hanga garin Madina. Ka kira wanda an maka ce mai wani ga munan za mu buɗe bakin ga cikin harami. Wanda su sahabbai zai faɗa mai wani zai tafi, sai ai kwana 15 sannan ya rubuta wasiƙa ya aika. Wasiƙan nan ita ma ta kwana 15 sannan ta isa, wata guda sannan a gano yana Madina. In wani daman daji ya samu ya halaka shi, shikenan sai an yi wata 2 sannan a gano cewa lalle bai san ba shi ya halaka ga hanya. To kaga ya ka sauƙi annan hamallahum fil barri wal bahr. Yanzu lahiya lau kaga dama awa guda da mintuta ka shigo jirgin ƙasa, qita al qitaru sari', awa 1 da minti 40 daga Makka kana Madina. Ko ba ai sama da kai ba ka ji tsoro, a ƙasa ne ana taya kana ganin komai lahiya lau. An fahimta? Hamallahum fil barri wal bahr, kuma ga ruwa nan. Yanzu daga Najeriya mutum zai je aikin hajji misali, ya ce ƙasa ya kasan zuwa can da ma zuwa ƙasa, ai kaga an yi ta halaka ga hanya. Inda mutum zai tahiya dangi sai an taru an yi ta kuka da ana ganin la'alla ya dawo kuma ƙila bai dawo ba.
In mutum 1000 sun yi tawaga za su je aikin haji na ƙasa can da, to in 300 sun dawo an yi sa'a. 300 in sun dawo an yi sa'a. Ko dai ya zan wasu sun laƙe Cadi, daga fara noma Cadi, daga ya ga wurin zama ya ga bai cewa ya zaman ne shikenan, dangi ne ba su san me ke ciki ba, ya zauna can ya aure ta ma ya iyali shikenan. Wani ya miƙa ya kai Sudan ya yi noma na wani ya ga cewa ya samu wurin zama shikenan. Wani ya ga hanya ya halaka, wani ya kai Makka ya ji cewa bai baro Makka ya zama ne can. Haka 1000 sai haka 300 ɗaya za su dawo saboda wahalhalun da abisa ga hanya ne. Amma yanzu sai zan komi hamalnahum fil barri wal bahr cikin sauƙi. Ka kira waya ka ce mai iyalin ka ai mana addu'a ga mu airport yanzu za mu tashi. Ku shiga jirgi a ce kowa ya daura bel, ai kaza, ka ce to ga mu an ce ya daura bel za mu tashi yanzu. Su kama da sahin awoyi. Da awa nan ta cika 4 da mintota aka gaba kira wasu hankali ya tashi. Sai to koya an ka yi. Suna cika za a kira ce awa 4 ka tahiyar shekaru ka gama da ita. Wallahi duk Allah ya mana wannan ne dan mu bauta mashi. Ba mana wannan dan mu hole ba, dan mu ga mun ji daɗi muka, a'a, dan mu bauta, dan duk tamfarari ne. Duk wanga wasa ne na kwaikwayo bisa ga abin da a cikin aljanna. Jirgin da kuma gani shi a ƙarshe ko to can cikin aljanna an wuce nan. Wuce nan. Duk inda haka so hakan ka kana buɗe idon ka ganin kanka za ka yi wurin. Ba sai ka shiga jirgi ba, an tashi an ce ku yi addu'a, an addu'o'i da ka ta haƙa za ka shiga jirgi, labarin da zuciyarka ka baka in shi ka bi ba ka hawa ne. Ko ba ka ba ne? Ba ni'ima bace, amma akwai wahala cikin to aljanna babu wannan. Wane yana America misali, misali ne baya a cikin aljanna yanzu kana son haɗuwa da shi, ko da kaka ɗarsawa sai ɗaya ga ka tare shi kuma a America din. Bayan haka ƙarshe kenan ba, to wallahi sai ka yi ibada, amma sai ka yi ibada. In baka yi ibada ba, haihata haihata da kai da wannan ni'ima din. Ya Allah kaka samu haihata haihata gare ta. To shine malam ya ce su mutane Allah ya fifita su akan aljanna, saboda tun harko dai daga laka an halicci mutane, daga ƙasa turbaya. Shi yasa Allah ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Shi mutun dan uwan laka ne. Laka ga kakare na ta dan uwanta kake. Wagga wanda ake kwabawa ana gine-gine ko, to ita za ka komawa. Ba maki wannan da an ka ɗebo ana gini yanzu wasu mutane ne annan ciki. Kamar da kai ma wata ran za a kwaba da kai ciki. Da ya ta asalinka. Kaga gulbi an ɗebo yashi ana zuwa ana ba da iya gini ba yashi ne za su ko a yi bulo-bulo, to ku ne a bulo-bulo ne. Dan mutum ne ya koma haka nan. Za ka zuganye ka koma ƙasa, ƙasa nan su koma su iyo da gobe ƙasa ta canye su, shikenan ka koma ƙasa. Yasa Allah ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. A cikin ƙasa nan za mu maishe ku. Wa minha nukhrijukum, kuma a cikin ƙasa za a fitar da mu. Da wanda gulbi ya haɗe, da wanda ya ƙone, da wanda dabba ta canye, da wanda ya tattake, da wanda duka Allah zai tayar da mu cikin ƙasa ne. Shi yasa masu haukawa ya mutu su ƙone su kaɗa cikin gulbi, aikin banza sun kai. Wannan gulbin za a sa ya ama da mutanen da a ciki. Dan ƙahewa zai shi gulbin ya koma ƙasa, sai ya zan ƙasa a ce mutanen da a cikin ki da wani da wani a cikin ki, in ji Allah ya fi kowa ilimi, sai ka kowa ya hito. Dabba da ta caye mutum ko maciji ya haɗa mutum ko zaki ya caye shi, shi ma zaki mutuwa zai koma ƙasa, da zaki na mutum ɗin duk ta da su za a yi. Abu ne mai sauƙi wajen Allah. Saboda kai ɗan uwan ƙasa ne. To wanda ɗan uwan ƙasa don Allah yana magana girman kai. Ƙasar da kowa ita yake taki, kai ita asalinka, kuma ita za ka koma mata, ina magana girman kai. Shi yasa Ruba Larabe ce law alima al-insan miqdara lam yafkhar al-maula ala abdihi. Da mutum ya tsaya ya san matsayi ne, ya san shi waya an kayo shi, da bawa bai da mai gida mai bawa ne girman kai ba. Dan duk abu guda suke, duk sawa sawa. Ko ɗan kayan arziki ne kaɗan an ka yan ma kai ya zan bawanka. Kuma Allah ga dama ya anshe mai gare shi. Shi yasa babu abin da kai ga addinin musulunci yan uwa.
Duk wanda ya tsaya karanci musulunci ya fahimta ta gaskiya, wallahi shikenan ya huta. Rayuwa ta bai kwana da bakin da kowa, bai bakin cikin kowa, zai kwana salimu sadar da ya san komai ne Allah ke tsara shi. Wanda ka gani kaza, wallahi ba wai dubara ce bace, ba hikima ce bace, ba wayo ne ba ne, ba wai iya experience din shi ba ne ka, a wallahi Allah ne. In experience ya gani gare takaddu gare ya kaza ya kaza, wannan can bai takaddun kuma yana da abin da ya da abin da an gare. In kaza ka gani gare ka ƙarhi, ga wani can da bala'in ƙarhi bai da ko ɗari. An fahimta ko? Ga wani can kuma da ba ƙarhin, rago ne ga ma ga an ba shi dukiya, kuma akwai iri ne bai da dukiya. Saboda komai ne tsari ne Allah subhanahu wataala. To ka gano haka, ka tsaya ka bauta ma Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shi dai an mafita, babu mafita face bin Allah da manzo. To shi ne malam ya ce mutum bai kamata ya girman kai ba saboda ga asalinsa. Amma su aljannu asalinsu wuta ce, daga wuta Allah ya halicce su. Amma duk da haka wuta da ƙasa, ƙasa sai ta yi wuta daraja. Mutum ya bambanta ya samu wani matsayi akan su waɗanda aka halitta daga wuta ɗin. Da abin da ya ƙara bambanta mu da aljannu, ba a taɓa samun manzo ba aljani ba. A ce aljani ma ne manzo Allah ne, ba a taɓa ba. Duka ji an ce an manzanni to mutane ne, kaka an ce ba annabi to mutum ne. An fahimta ko? Ko mala'ika ba taɓa jin mala'ika wani a ce shi an manzo ba. Manzannin da Allah ya aiko, wala qad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Duk manzannin duk mutane ne. Wannan daraja ce Allah subhanahu wataala ya muna, ya fifita mu akan sauran dangogon halittarsa. To shine ai malam ya ce sai dai su aljannu duk da babu manzanni cikin su, amma akwai masu da'awa, akwai 'yan da'awa masu kiran 'yan wansu aljannu. Kamar yadda ba da kissa jiya, wannan da ya zo wurin bin ba ya so ya karatu, to dan da'awa ne, ya so ya ƙara ilimi ne, ya ta da'awa. Shi sa Allah ya ce wa idh sarafna ilayka nafara min aljin. Ka ambata ya kai Muhammad, lokacin nan mun ka juyar da wasu jama'a dandazo masu yawa na aljannu zuwa gare ka, yastami'una alquran, suna sauraron alqur'ani. Ka kai mamaki yanzu nan da muke, ila aljannun nan ana tare da mu sun himu yawa. Ka kai mamaki haka, aljannun da a nan tare da mu ba suna sauraron wa'azin nan kila masu himu yawa. Abu ne ga dan shi alamun gaibi, a gaibi ne ba a ganin su, amma su a nan tare da mu duk inda muke suna jin alqur'ani. Falamma hadaru, lokacin da suka halarci majalisa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, me suka ce? Sai suka ce mai yan uwansu an situ, ku saurara mana. Kowa ya shiru kuma kowa ya tsit. Falamma qudiya, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama karanta alqur'ani, ya gama nasiha ga sahabbai ne, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka koma zuwa ga waɗanda ba su halarci wannan majalisa ta Annabi ba, suna masu wa'azi. Me suka ce wa mutanensu? Ya qaumana, ya ku jama'an mu. Ya qaumana nan ba mutane ake nufi ba, qaumana na aljannu. Inna sami'na kitaban unzil, wallahi mu mun ji wani littafi da an ka saukar min ba'di Musa, wanda an saukar da shi ne bayan Annabi Musa. Kana su aljannu shekaru gare su da yawa. Kana iya samun aljanni yanzu haka nan raye tun lokacin Annabi Nuhu, yanzu yana nan, yana nan, suna shekaru da yawa. Za ka samu aljanni mai shekara 100,000 kaza yana nan, yana ta harkoki ne, zai iya baka bayan duk abin da ya faru. To suka ce an saukar da wannan littafi bayan Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskantawa abun da ke gabaninsa. Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskanta abun da ke bayaninsa. Kaga me yake nunawa? Wato cikin su akwai masu da'awa. To malam ya ce su wannan aljannu, fanzur ila adabihim fi qawlihim ansitu, kadibi ladabin aljannu, ladabi na aljannu, suka ce mai yan uwansu koyi shiru. Thumma baqa'uhum hatta intaha almajlis, sannan da zaman da sun ga sai an haƙara wannan zamanin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan majalisi din.
Thumma dhahabu du'atan lima sami'u, sannan suna koma sun kace suna masu kira ga abin da sun kaji. Qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa ila akhir al-aya. Suka ce ya hadi ila al-haq, shi wannan littafi yana shiryawa ne zuwa gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, kuma yana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Yanzu ka sun zama masu wa'azi kenan daga zaman wannan majalisi din. Suka ce ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku jama'an mutanen aljannu, ku karɓa kiran Allah, ku karɓa kiran wato mai kiran Allah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa aminu bih, ku yi imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku daga zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, zai kare ku daga azaba mai radadi. Suka ci gaba da cewa wa man la yujib da'i Allah, wallahi duk wanda bai ansa manzon Allah ba, aljanu ne ke magana, falaysa bi mu'jizin fil ard, bai buwaya bai gagara a bayan ƙasa, kuma walaysa lahu min dunihi awliya, bai da wani wanda zai taimako shi, bai da wani masoyi gare shi. Ulaika fi dhalalin mubin, wa'ancan wanda suka kibi su a cikin bata mabayyaniya. Kun ga wannan yana nuna mana cewa su ma aljannu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin su. Don Allah ya ce ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah ya sa mu gani. To shi ne ya ce wa ammal insu, amma su mutane fahum banu adam, su ɗiyan adamu ne, wato banu adam albashar, wato ɗiyan annabi adam ne, wanda shi annabi adam mutum ne. Haula khuliqu, su an halicce su da shay'in wahid, dan abu ɗaya, li ibadatillah, dan bautar Allah, la li ajli an yanfa'u Allah bi ta'atihim, ba dan suna yi ma Allah wani amfani da su ba. In ka shekara sallah tunda an halice ka zaune haka cikin masallaci ka ki zuwa ko ina har rayuwarka ta kare, ba ka ƙara Allah da komi ba. Da aka wallahi kan kanma, man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alaiha. Kada ka yi ta kuri cewa kai ka a'a, kai kanka kanma. In ka zo kana kuri kaya kaza kaya kaza, to ka daba maka kanka wuka kaya kirari shine kai. Wala an yadhurruhu bi ma'asihim, sannan sabanin mutum kai, duk mutum ya zama ya haikuwa sharanci, ya haikuwa shakiyanci, duk wani abu da abba aso shi zai yi, ko an ce kada a yi aski irin na banza shi zai yi, an ce ka a sa ka a yi shiga ta mutanen banza shi zai yi. Duk sanin mai wa'azi ya faɗi abu jiran ma kai a faɗi, sai an ce ka aika za to shi ya ce shi zai yi, to wallahi bai rage Allah da komi ba, kansa ya cuta. Wala an yatma wala an yat'amu, ba su iya ciyar da Allah da komi. Sai shi yasa Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, cewa da ne su bauta mani, su kadaita ni ga bauta, ba wani abu nake nema gare su bani, in ji Allah. Ba ni nihin wai wani arziki gare su, ba su da shi dan ni ka ba da arzikin, kuma ba ni ciyar da ni, dama nike ciyarwa ai. Malati ai ma adlu minhum rizqa, ba ni neman arziki wurin su, ai ata'an an tafi'u bih, wata kyauta za in wani da ita, wala an yut'imun, ko su ciyar da ni, fa an tafi'u bi it'amihim, idan na amfana ciyar da suka yi mani. Sai Allah ya ce a wani waje, qul a ghayra Allah, ka ga ka ce musu a ghayra Allah attakhidhu waliyan, ni yanzu ina annabin Allah, wa idan riƙe wani Allah masoyi, wani hazan bauta mashi, wanda Allah nan na sani shi a fatiris samawati wal ard, shi ya kage samai da kasai, wa huwa yut'im, shi Allah shi ke cewa, wala yut'am, ba mai ciyar da shi, kuma a ce in riƙe wani wanda ba shi ba, yana yiwuwa gare ni. Kaga wannan aya karar ta nuna mana Allah shi a komi. Fa huwa subhanahu wa ta'ala, shi Allah mai girma da ɗauka, lahul judu wal ghina wal karam. Allah shi adda kyauta, Allah shi an mai kyautar da babu talauci bayan kyautar. Allah shi ka bayarwa bai jin tsoron talauci, ya yi ta bawa ya ta bawa bai gajiya da bayarwa. Allah shi an mawadacin da ya wadatu da kowa, kuma Allah shi a karimi, shi ɗaya adda karamcin da babu karamcin da ya kai shi. Ya baka ci, ya baka sha, ya baka ɗiya, ya baka dukiya, kuma ka sa a mai ƙyale ka. Yau kai ne ka ba mutum mota, ka ba shi gida, ka ba shi mata, ka kawo miliyan 100 ka ba shi, yana gama da ka sai gaura mamari. Misali ne kai, ana daidaitawa.
Ko alama.
To Allah ɗaya kai ma wannan sai ya ƙyale ka. Abin da ya ce bai so ai sai ka ce shi za ka yi. Kuma iskan gada haka shaƙa nashi ne. Yau da ya ga dama ya riƙe iskar dunan mutuwa za mu yi.
Iska wanga yau ba ka gani asibiti in mutum baya da lafiya ya kasa shakan numfashi, sai a sau kayan oxygen da a sa mai, da an abin ya dan ɗauke an kayan a tai a sau wani suka ji hanci, shikenan shikenan. To ba abin da ya tsada ga rayuwar ɗan adam kamar iska. Abu biyu ne wani mutum bai rayuwa sai da su, amma sai Allah ya sa su gaban za. Dan da ya sa su sai da su aka yi, to da wani ya riƙe nashi ce ba sai dai kowa ya mutu. Yau garin wasu a ce iskar da za mu shaƙa yana can ga Alhaji wani, sai ya ga dama ya sayar. To wata rana yana zuwa ce kai, duk kowa ma ya mutu, na fasa da iskar. Bai yiwa saboda bakin ciki na ɗan adam, sai ya riƙe kawai, ya riƙe iyali ne, ya ce to ku ga na ku ce ku ci shaƙa, to yanzu kowa ma ya mutu. Ya riƙe na iyali ne da waɗanda ya kaso su yi mai hidima, sai ya ce yanzu ya da kowa ya tafi. To amma sai Allah, saboda ya san halinka kai ɗan adam, ya san zalum kake, sai ce iska ko to ga na kowa ya shaƙa. Sannan ruwa, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Ba mai iya rayuwa in ba ruwa, sirrul haya, su asirin rayuwa. Allah ya faɗi haka. To sai ya zanto inda ka kasgana kana cin ruwan. To da an ce ruwa yanzu za a yi wani wuri nan ɗaya ruwa suke kuma suna ga Alhaji wani. To ka zo ga iko, ka zo ga iko da ka bata mai da zai kana walle walle a ce ruwan da aka so a yi mai ce ba ba yawa, shikenan. To sai Allah ya sa su a gaban za. To duk ga ne jama'a ba ta san mu bi Allah ba, ba mu tsaya mu dibi wannan. Yau iska da muka shaƙa cikin duniya, yau isa muka gani, ka gani in bai ƙare ba. Akwai bakin limit, akwai limitation na iska ɗin, akwai inda da ka ce can sama shikenan babu shi, ba magana numfashi, sai dai kai guzuri da nan duniya ka ce da abin ka can. In baka je da shi ba can shikenan ya ƙare kuma shikenan. Kuma Allah ya faɗi haka. To amma dan ɗaya ka wata mai baka wannan iskan wa, ba dan ka saba mashi ba. Dan ɗaya ka bauta mai baka ruwan ga, ba dan ka saba mashi ba. Da ya baka iska ko ya baka ruwa ya saka ma lahiya, sai ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Kamar ya ce kaga iskan gada ne baka, kaga ruwan gada ne baka, kaga lahiya gada ne baka, ban waye ta ba sai dan ka bauta mani. Sai ka ce ka ni wallahi ban bauta maka. To amma da yake halim shi Allah sai ya ƙyale ka. Amma akwai ranar kindillanci. To kada wanda ya da ranar kindillanci ta kama bai bi Allah ba. Kai wani ma cikin bai bautar ba sai ce Allah na ki bauta ma kuma ni ga wanda zan bauta ma. Bai tsara kin bautar ba sai ya samu wani shehu ko wani gunki ko wani abu can da bai ce shi zai bauta ma. Wani abokin halitta tai shi zai bauta ma. Ya ki bauta ma Allah wanda ya maido waɗanda abubuwan. Shi yasa dole ne Allah ya haɗe haka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Jama'a akwai ciwo, akwai ciwo. Ka halicci mutum, kai mai kaza, kai mai kaza, kuma da ƙarshe yanzu ma kai ya tafi mutum kai kama wani shi zai bauta ma. Kun bauta gada ba wani abu bace mai sauƙi, ya sauƙaƙe ma hanyoyi na bauta mai. Shi yasa babu bala'i kamar shirka, babu azzalimi duniya kamar mushriki. Shi yasa Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm. Wa'anda suka yi imani ba su ɗayan imanin nan nasu da zalunci ba. Sahabbai suka ce manzon Allah fa ayyuna lam yazlim nafsa ya rasulullah, wane ne ko bai zalunci kai ne ba cikin mu? Ai ko ana dan sakaci ya zan kai zalunci, ai ko mun shiga mun lalace. Sai ce a'a, ai ba wannan zalunci ake nuhi ba. Ba ku ji kissa ta Luqman al-Hikima ba? Ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ai shirka ake nufi a nan wurin. Kuma kenan cewa insecurity ma da ake samu wallahi shirka na kawo shi. Dan Allah ya faɗi alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahum al-amn. Kuna son security to a bar shirka. Kuna son security da bawa mai abar zuwa wurin bokayi. Kuna son security da bawa mai abar zuwa wurin wayannan da addun kula cikin dan dakuna sun ɓoye ana ce musu malamai na ƙarya. A koma ma wanda ya halitta Allah subhanahu wataala, tsaya gare a ga security. Kuma Allah ya ce wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu.
Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu ikon tsayawa gare ka. Allah ka ba mu ikon tsayawa gare ka. Allah ka ba mu ikon tsayawa gare ka. Allah ka dawo mana da amincin mu ya Allah. Allah kada ka kama mu da abun da wawaye daga cikin muke aikatawa. Allah, shugabanni da annan su kai su kawo, Allah ka aza su akan daidai. Allah ka ba su masharata na ƙwarai. Allah kada ka ba su da dubarar su. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.